Na kashe mahaifiyata don na auri mijinta. Story time. Mahaifinmu ya rasu lokacin ina da shekara 17 a duniya. Ƙanwata mai bina kuma tana da shekara 12 a duniya. A lokacin bayan mahaifiyata ta gama takaba da wasu shekaru ne ta samu wani namijin da za ta aura. A lokacin ina da shekara 19, na gama secondary school, zan shiga university. A lokacin da wannan da zai aure ta ya zo, a gaskiya na ga ina son shi domin ya haɗa duk wani abun da nake so a tattare da namiji. Gashi yana da shekaru, gashi yana da kuɗi, shi ma matan shi ta rasu ne. Haɗa su ma aka yi tare da mahaifiyana zai aure ta. Ita ma mijinta ya rasu, sai dai shi kuma an samu akasi, ba shi da yara kamar yadda mahaifiyana take da yara. Bayan auren muka tare a gidan shi, dama gidan da muke gidan haya ne. Da aka yi auren ya sa muka tare a gidan shi. Tanƙamemen gida ne ya ajiye mahaifiyana da ni da kuma ƙanwana a ciki. Sai shi. Babu abun da na nema na rasa a gurin wannan mutumin. Yana bani kulawa da ni da ƙanwana yanda kuka san mahaifinmu, duk wani tarbiyyar da uba zai ba ma 'ya'yan shi ya ba mu. Bayan haka ya sama min makaranta university, private ne ma mai tsada nake zuwa. Ba ni da matsalan komai, ga mota da ake kai ni makaranta, ƙanwana ita ma akwai wanda ake kai ta makaranta. Komai muna samu, alhamdulillah. Ina tunanin zan daina kishin mahaifiyana domin tun farko da na ga wannan mutumin na faɗa tarkon san shi, amma fa ban iya daina kishin ta ba. Duk da ina tare da mahaifiyata da mijinta, amma duk lokacin da suna tare sai in ji raina yana ɓaci. Ina jin tsanan mahaifiyana. A hankali na fara jin tsanan mahaifiyana, kishinta na ƙara ƙaruwa a raina. Na yi duk yadda zan yi domin na daina kishinta, amma abu ya ci tura. Kishinta sai ƙara ƙaruwa yake yi a raina da kuma tsananta. Duk lokacin da ta kasance ita da mijinta a ɗaki sai in je ina musu laɓe, ina jin komai da suke yi, sannan kuma ina ƙara tsananta. Wani lokacin ma saboda tsabagen tsanan da nake yi wa mahaifiyana yasa bana fita cikin ɗaki da safe don kar ma na ganta na gaishe ta. Da rana kuwa idan na zo na fito sai dai in gaishe ta sama sama, wani lokacin in mata ƙaryan bana da lafiya ne. Haka dai na dinga ba kala kala a wannan gidan. Mahaifiyana ta damu da halin da nake ciki, bata san kuwa kishinta nake ji da tsananta ba. Wannan tsanan da nake yi wa mahaifiyana ne yasa na je na siya irin slow poison ɗin nan. Na fara sa mata abinci a hankali a hankali, tunda ni ne nake yin abinci a gidan, sannan in yi serving ɗin kowa da kowa, duk da akwai masu aiki, amma abincin gidan ni nake yi, masu aiki suna yin nasu. Masu aikin kawai sauran aikin da suke yi shine ayyukan gida, amma ban da girki, sai kuma suna yin girkin su da su za su ci. Poison ɗin da na fara sa mata, ina sa mata ne a hankali a hankali kuma yana bin jikinta. A lokacin da ta kai kusan wata tana cin wannan poison ɗin, a lokacin ya riga da ya shiga jikinta, wanda ta fara rashin lafiya, daga baya sai mutuwa. Bayan ta rasu aka yi jana'ida, aka gama komai, kowa ya watse. Sai dai mijinta ya ce a bar mu tare da shi tunda dai yanzu shine yake a matsayin mahaifinmu. Sun so su tafi da mu, mu ma muka ce a'a, za mu ci gaba da zama tare da mijin mahaifiyarmu domin ba za mu so mu koma cikin talaucin da dama muka baro a baya ba. Nan ga jin daɗi ga komai, kuma dama ni burina shine in zauna tare da mijin mahaifiyana. Bayan an watse da wasu watanni, jin irin yadda muka zaɓi mijin mahaifiyarmu akan danginta shi yasa kowa ya yi fushi da mu, suka yi tafiyansu suka bar mu. Ni kuma haka ya min daɗi. Bayan kamar wata ɗaya na fara zuba wa mijin mahaifiyata maganin bacci a cikin shayi da daddare. Duk dare idan zan mishi shayi sai in zuba maganin bacci a ciki. Idan mijin mahaifiyata ya yi bacci, ya je ɗakin shi ya kwanta ya yi bacci, ni kuma sai in bi ƙafa da daddaren in je in hau kan shi in yi duk abubuwan da na ga dama da shi. Haka na ci gaba da yi har wata rana da na kai mishi shayin, ban san ko ya sha ko bai sha ba. Ni dai na tafi ɗakin da daddare domin in je in aiwatar da ƙudirina kamar yadda na saba zuwa in je in yi. Kawai sai na ga mijin mahaifiyana ya farka yana tambaya na meye haka, meye wannan, irin ya fara kamar yana mun faɗa. A nan ne na sanar mishi da irin son da nake mishi. To ina ga shi ma ya jima yana jin sha'awa na ne ko ya ne ne ban sani ba. Ai kuwa ya ba da haɗin kai, duk da a ranar ya mun faɗa ya yi taurin kai, amma ban daddara ba. Na ci gaba da nuna mishi ƙudirina. Na ci gaba da nuna mishi ni fa ba zan janye ba, shi yasa shi ma daga baya ya zo ya amince muka ci gaba da yin abin da muke yi. Mijin mahaifiyata ya maida ni kamar matan shi, babu abin da bana mishi, sannan ina jin daɗin kasancewa tare da mijin mahaifiyata domin mijin mahaifiyana kawai yana da shekaru ne, amma kuma ya san duk yadda zai bi da na mace domin ta ji daɗin kasancewa tare da shi. Bana son na ga kowace mace a kusa da shi. Mutane suna ta damuna akan ba zan yi aure ba ne, ba zan yi aure ba ne, ni dai na yi shiru. Har na gama university na yi bautan ƙasa, kuma ina tare da mijin mahaifiyana ya sama min aiki. Tafiya ƙasashe daban-daban kuma yana tura ni, ina tafiya in je in yi hutu sannan in dawo. Ƙanuwana ma ba a barta a baya ba, tana jin daɗin rayuwanta har ta kawo miji ma an sa mata rana. Ni kuwa da an yi magana sai in ce ban samu mijin aure ba ne. Ba a san mijin mahaifiyana ne nake so ba, shi yasa na ƙi na je na yi aure. Haka dai muka zauna ina tare da mijin mahaifiyana kuma ina rayuwa tare da shi. Duk wani abin da nake so yana yin min kamar da, har ma yanzu ya fi na da. Shi kuma ya maida ni kamar matan shi. Idan ƙanuwana ta yi bacci in tashi in sulale zuwa ɗakin mijin mahaifiyana. Allah ya sa ƙanuwana ba ta taɓa gane me nake ciki ba domin ba zan so ta gane ba. Sai dai abin da ya soma damuna yanzun nan, idan na rufe idona mahaifiyata nake gani tana bi na da wuƙa za ta kashe ni. Ba dama in rufe idona ko da gyangyaɗi na yi to mahaifiyana zan gani. Tun abin baya damuna, amma yanzu a tsorace nake.
So nake kawai na zo na faɗa abin da na aikata ko zan samu sauƙi. Da na rufe ido na sai in dinga ganin ta. Wani lokacin ina ganin ta ta shaƙe min waya a cikin bacci na akan na je na faɗi abin da na aikata, na je na tona ma kaina asiri. Wani lokacin kuma sai in ganta tana mun kuka. Na dinga ganin abubuwa akan mahaifiyana tun bana damuwa, amma yanzu na fara damuwa. Ji nake kamar na haukace, duk da ban daina kasancewa tare da mijinta ba, amma fa bana iya bacci. Ba zan yi bacci da rana ba, ba zan yi da daddare ba. Yanzu idan kuka ganni duk na fita hayyaci na. Ga kuɗi, ga mijin mahaifiyana, ga aiki, ga komai na jin daɗin rayuwa ina tare da shi, amma fa ba daman na rufe idona. Bana iya yin bacci. Ji nake kamar na kusa haukacewa. Ban san ya zan yi ba. Ina son in tona ma kaina asiri, amma kuma ina jin tsoro. Ban san ya zan yi ba. Dan Allah ku taimaka min. So nake kawai na tona ma kaina asiri, na faɗa ma duniya, sannan kuma na faɗa wa mijin mahaifiyana da kuma in kai kaina ga hukuma. Dan Allah ku taimaka min. Kuna ganin in faɗa wa mijin mahaifiyata sannan in kai kaina ga hukuma ko ya zan yi? Wallahi yanzu kan bana cikin jin daɗin rayuwa. Da na sanin rayuwa. Da na san da cewa wannan abun zai faru da ni, da ban aikata shi ba. Wallahi tallahi na yi da na sani. Dan Allah ku bani shawara. Ban san kishi zai kai ni har na kai ga kashe mahaifiyata ba. Sannan ni haka ba halina ba ne, kawai kishi ne kuma ban san abin da ya shige ni ba. Aikin shaiɗan ne. Dan Allah ku taimaka min. Ji nake kamar zan haukace idan na rufe idona. Yanzu duk na fita hayyacina, kowa sai tambaya lafiya nake. Idan ma na rufe ido ko kuma wani abun sai in dinga zabura yanzun nan. Ko zama nake sai in dinga zabura ni kaɗai. Dan Allah ku taimaka min. Ina son mijin mahaifiyana. Ga kuma yanzu mahaifiyana tana bibiya na, ba daman na rufe idona. Ni ban san ya zan yi ba. In faɗa mishi gaskiya sannan in miƙa kaina ga hukuma ko zan samu sauƙi, ko kuma ya kuke gani? Dan Allah ku taimaka min. Sannan dan Allah kar ku zage ni. Kishi ne da kuma soyayyar mijin mahaifiyana ya kai ni ga aikata wannan abun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga story nan da nake yi? I listen, I don't judge. Amma baiwar Allah, ki je ki tona ma kanki asiri shine shawara na. Like I said, I listen, I don't judge. Bana da damar na yi judging ɗinki. But wannan laifi ne da ni ba zan iya ce ga abin da ya kamata ki ko ga abin da bai kamata ki ba. And da kika zo gurina baki ma zo da real account ɗinki ba. Account ɗin da kika zo da shi sabo ne aka buɗe, sannan private ne. Amma ban san ya zan ce ba. Kawai dai like I have to read out this story ne, in karanta wannan labarin. Ba wai don ina son jin wannan labarin ni karan kaina da na karanta shi ba, because this thing is scary. What you did, abin da kika aikata is scary. Abu ne da ba za ka taɓa tunanin wani ɗan adam zai iya aikata shi ba. Kishi, ba ma kishiyarki ba, mahaifiyarki. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Ku ba mu wannan baiwar Allah shawara. Za ta kasance a comment section. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana a DM ɗina ko Facebook ko Instagram ko ma a TikTok ɗin. Allah ya sa mu dace.